Danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Ni ba cikakkiyar budurwa ba ce, a cewar Rahama Sadau. Kimanin shekara 2 da suka gabata, fitacciyar jarumar fina-finan Hausa Rahama Sadau ta bai wa masoyanta damar yi mata kowace irin tambaya. Inda aka samu wani ya tambaye ta cewa ko ita budurwa ce, sai ta amsa masa da cewa a'a, ita ba cikakkiyar budurwa ba ce, saboda an taɓa kwanciya da ita. Jarumar ta bayyana yadda abin ya faru cewa wata rana tana tafiya cikin dare za ta je gidan ƙawarta a cikin mota, sai wasu suka tare ta, suka watsa mata wani abu kamar hoda. An ɗauki tsawon awanni ba ta dawo cikin hayyacinta ba. Ko da ta dawo cikin hayyacinta sai ta ganta a cikin najasa a bayan gidan wani attajiri. Ta yi kuka sosai saboda ta tabbatar an tauye mata budurcinta, don haka yanzu ita ba cikakkiyar budurwa ba ce. Sai dai wannan maganar tata ta janyo cece-kuce a wancan lokacin, inda wasu ke ganin bai kamata a ce ta bayyana irin wannan sirrin nata ba. Kana wasu na ganin cewa hakan shi ne daidai, saboda duk wanda ya aure ta ba ta ha'ince shi ba, kasancewar ta bayyana cewa an taɓa kwanciya da ita, sai dai ba a son ranta ba. Wannan shi ya sanya jarumar ta kasance ɗaya daga cikin jaruman da suka riƙa bayyana ba sa goyon bayan fyaɗe a cikin jaruman na Kannywood.